'Yar gata ce. Babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Za ta sauka a nan ba girkin da zan mata, komi ita za ta rinƙa yi wa kanta. Amma in case of Hajiya Sa'adiya kuma ka ga fa dole sai na hura wuta. Kuma ni ban iya ba wallahi. Ba abin da na iya girkawa banda indomie da chips sai dama-dama suyar kaza. Duk ba matsala ne ba wannan Princess. Abin da nake so da ke shi ne kawai ki ajiye wannan rashin kunyar da yawon na kwana 2 har sai ta tafi, kin ji ko? Haba haba Daddy, ka yi adalci mana. Shi kenan don ita sai a tauye min haƙƙi? Rashin kunya kuma in za ka min abin da nake so ka sake ni ba wanda zai ji kanmu. Ki yi haƙuri kin ji. Ko ba ki son motar ne? Ina so amman dai. Hannunsa ya aza bisa lips nata. Yi haƙuri don Allah. Hannun nasa ta cire. Na ji, Allah ya sa kar wani abin ya taso to don gaskiya da sake. Na gode kin ji Princess. I love you so much. Na ji to, excuse me. Bai sake ce da ita komai ba ya fita. A washegari Hajiya Sa'adiya ta iso. A tare Zainab da Al'amin suka je suka ɗauko ta daga airport. Sai admiring nasu take. A rayuwa ba ta da burin da ya fi ta ga her only brother da matarsa. Hakan ya sa take son Zizi sosai. Tun a mota sai yaba Zainab take har suka iso gida. Bayan Zainab ta kai mata akwatinta ɗaki ta zarce ta haɗa kan dining, sai ka ce ita ta yi girkin. Ba da jimawa ba Hajiya Sa'adiya ta fito suka ci abinci. Sannan Zainab ta tattara wajen, ta yi wanke-wanke. Sai ta jibge kayan gu ɗaya kawai abinta ta dawo ciki. Ganin Al'amin na can falo da sis nasa suna hira ta sa lock a ɗakinsu. Ta hau chatting da Adil. Very own, yes sweetest love, ya kike? I'm good, and you? Ni ma ina lafiya. Kina nan kin ƙara ƙiba ko? Ƙiba? Maybe. Ta yi maganar tana checking kanta. Ina jin kishin sojan nan fa sosai. Ka yi haƙuri na kusan dawowa gare ka. Baby, ya Florida? Ga ya nan lafiya ƙalau. Na san kana can kana ta shafa jikin 'yan mata ko? To ke ma ba kina can ba kina yi da mijinki ba? Wallahi ka yarda da ni ko taɓa ni ban bari ya yi ba. Ni naki ne ke kaɗai kin ji? Yauwa very own. So har yanzu bai sake kin ba? Har yanzu dai. Mutumin ne ban san da me zan yi describing nasa ba. Komin me na masa baya gani ya ce zai ɗauki mataki a kai, sai ya share. Meaning ba zai iya sakin ki ba kenan. Balle mu kasance tare. Ya yi maganar haushi yana kama shi. A'a very own, ka kwantar da hankalinka ba haka ba ne. Na san zai sake ni. Lokaci ne. Alright ya yi. Na yarda da ke. Amma fa ki yi a hankali ba na son na ji shi ma ya taɓa min lafiyarki. Kamar Baba. Kin san sojan nan. Kar ka damu wannan. I don't think zai iya ɗaga hannu ya taɓa ni. Jin motsin mutum ta yi sauri ta ce mai zan yanke sai an jima. Da sauri ta katse sai dai daga yacce take raba ido ana iya gano ba ta da gaskiya. Princess, me kike haka? Me ka ga? Babu. Sai na ga kamar kina waya da wani. To shi kenan yanzu ko waya ban isa in yi ba? Classmate ɗina ne ya kira ni, ko shi ma za ka hana ni waya da shi ne? Are you sure? Hmm. Ya jim. Mutum kana son ka ji da wa na yi waya? Da saurayina Adil ne. Ni fa takura ne ban so. Duk ladabin da na yi wa Hajiya Sa'adiya ba ka gani ba. Kana son ɓata min rai. Shi kenan ka riƙe motarka na riƙe ladabina. Aikin banza kawai. Tana kaiwa nan ta bar masa ɗakin. Bin ta kawai yayi da kallo. Washegari da safe Zainab ta tashi saɗak-saɗak ta yi wanka ta shirya tsaf. Ko karyawa ba ta yi ba wai sai ta isa gidan su Luby tukunna. Motarta ta ja ta fice yawon banzan da ta saba. Ƙarfe 9:20 Al'amin ya tashi ya yi wanka ya shirya. Ɗakin Zainab ya wuce. Kasancewar ranar a nasa ya kwana. Da bai ganta ciki ba sai ya yi tunanin ko tana kicin ne. Sai dai da ya fito ya dudduba Zainab babu ita. Yaushe ta fita? Yana juyawa ya ci karo da Hajiya Sa'adiya. Little bro, ina kwana? Ina kwana Hajiya, har kin tashi ne? I, ka san zuwa anjima zan fita. Ta yi maganar tana bin kicin ɗin da kallo. Gani ta wanke-wanke ko ta ina ƙuda suna bi. Mad General? Ta kalle shi. Meye wannan nake gani haka? Kar ka gaya min wanke-wanken jiya ne. Ya shiga kame-kame. Na san hakan. Ko me kake yi a kicin ɗin kuma yanzu? Ina fatan ba wai wankewa za ka yi ba ko? Oh come on Hajiya, na zo ɗaukar abu ne. Ɗaukar abu ko neman matarka? Kar ka damu, na ga ficewarta ɗazu. Hannunsa ta riƙo, zo nan. A falo suka zauna.
Me yake tafiya a gidanka General? Seriously babu Hajiya, ita ma Zainab ɗin biki suke da shi, shi ya sa ta fita yau. Yau ma ni kake yi wa ƙarya little bro? Ba haka ba ne Hajiya, please ki yarda da ni. What is going? Wahala Zainab take baka shine baka sanar da ni ba ko Mama ko? Meye amfanin family to? Gosh, Hajiya ya isa please, ba haka ba ne. To ya ne? Ga shi nan, na gani a fuskar ka da akwai matsala, ni kuma ba haka na san ka ba. Abu bai taɓa damun ka in ba wai ya kai maƙura ba. Waye ne? Zainab ce? Hajiya, ban san me Zainab take so ba. Ina son Zainab na sani. Ni ma na sani. Fiye da tsammaninka. So me ke faruwa? Tun da aka ɗaura mana aure ta canza gaba ɗaya. Na rasa dalilin da ya sa take hakan, bayan ban taɓa tauye mata haƙƙinta ba. Duk wani abin da take so shi nake yi mata. Na kai ta hajji, yanzu haka ta ce tana son na sai mata irin mota na, na yarda zan saya mata. Amma dai har yanzu dai komi bai daidaita ba. Tun abun baya damuna ya soma. Hajiya, akwai wani abun da nake kallo. Ko kuwa akwai abin da mazaje ke yi wa matansu ne don su so su, wanda ni ban sani ba ban yi mata ba? Ina so in sani please. Ya ƙare maganar abin tausayi. It's okay ka ji, ba abin da ka rasa Asman. My General, sabida haka kuma 'yar yarinya ba za ta tsaya tana baka wahala ba. A dalilin me? Allah ya dawo da ita gida. Wannan ai ba yi ba ne. A'a, don Allah kar ki ɓata lokacinki wajen mata magana. Za ta gano kuskuren yin hakan wata rana. Please kar ki yi mata magana kin ji? Kamar ya kar na yi mata magana Al'amin? Yarinyar da ina iya yin jika da ita ne za ka ce kar na mata magana bayan tana yin ba daidai ba? Wallahi ƙarya ne. Ta san ina nan za ta kama ta fita ba tare da ta tanadar min breakfast ba. Haka ake yi? Na san ta yi laifi, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri please, kar ki mata magana kin ji big sis? Al'amin, please. To shi kenan. Amma ka yi alƙawari me kai za ka yi mata? Zan yi. Zan mata insha Allah, na gode. Gaskiya amma in har bata shiryu ta shiga hankalinta ba dole a raba auren nan. Don ina raye ba zan bari wata ta sa wa brother na hawan jini ba. I can't take it. It's okay, ki shiga ki yi wanka, bari na aika a siyo mana breakfast. Ba Zainab ce ta dawo gida ba sai bayan magariba. A daidai bakin ƙofa ta kasa kunnenta sanadin jin muryar da ke tashi a falon da ta yi. Allah ka bar ni da ita, sai na yi mata magana. Wannan rashin hankali har ina? A ce yarinya ta fita tun safe har yanzu ba ta dawo ba, kuma ba wai ta tambaye ka izini ba? Cewar Hajiya Sa'adiyya a faɗace. Hajiya, na ce ya isa. Shegiya munafuka, irin ku ne ko da kun je Makka ba ku ganin Ka'aba. Ina ruwanki da inda na je da kuma lokacin dawowa na gida? Zainab ta yi maganar a fusace a kuma cike da rashin kunya, sannan ta buɗe ƙofar. Tsaye ta tarar da su ba tare da ta ce da ko ɗayansu uffam ba ta wuce ta nufi ɗakinta. Binta kawai Hajiya Sa'adiya ta yi da kallo. A hakan kake cewa kar na mata magana? Matsa min tun da kai dama haka Allah ya yi ka da shegen haƙuri. Ana son mutum mai haƙuri amma ba irin naka ba. Bin gefensa ta yi, Hajiya Binta a baya suka shiga ɗakin Zainab. A lokacin har ta rage kayan jikinta, daga ita sai bel da short zalla. Ko da ta ga Hajiya Sa'adiya ba ta yi niyyar rufe jikinta ba, wayar hannunta ta ci gaba da latsawa. In shi mijin naki ya saba ganin ki haka dan ni, ai kuma sai ki rufe jikin naki ko? To ai ba sallama aka yi ba balle na san da mutane a kaina. Ke Zainab, ki kalle ni, ni za ki yi wa rashin kunya? Waye sa'anki a nan? Sai ƙoƙarin jan ta baya Al'amin yake. A rayuwa inda akwai abin da ya tsana shi ne tashin hankali. No, ka bar ni da ita, ta samu waje ne ai. Waye sa'anki a nan? Ai ni ba rashin kunya ne ba, a kan gaskiyata nake. Na ga nan gidan mijina ne, duk shirin da ya min zan yi. Amma haka kawai ki zo gidana ki haɗa kaina da mijina? Sanin da haka ai tun farko na ce ba zan zauna a family house naku ba wallahi. Allah ya isa na. Allah zai saka min. Nan kun ganni ƙarama kuke ɗaukar alhakina. Ta sa kuka sharkaf-sharkaf kamar da gaske. Ki ma ƙaninki magana, in kina son Allah ki haɗa ƙanin naki da Allah ya sake ni na koma gidan ubana. Ni ma ina da gata na ai. Dan ina auren ƙaninki ba za ki tsaya kina gaya min magana son ranki ba. Ki ce mishi ya sake ni a daren yau na koma gidan babana. In har kun isa 'ya'yan halak. Ya isa Zainab, cewar Al'amin a tsawace, cikin wata irin kakkausar muryar da ba wanda ya taɓa saninsa da shi sai yau. Ba Zainab kaɗai ba, har ta Hajiya Sa'adiya sai da ta razana. Hajiya, ƙyale ta.
Da ƙyar ya ja Hajiya waje, akwatinta ta haɗa ta bar gidan, sabida ba za ta iya ganin 'yar da ta yi jika da ita ba tana gaya mata magana son ranta. Zama a falo Al'amin ya yi gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Shin me ya yi wa Zainab take hukunta shi haka? Ya fi minti 30 a falon sannan ya miƙe ya nufi ɗakin nasu. Tana miƙe a kan gado ko uffam ba ta ce mai ba. "Tashi ki zauna Zainab," ya ba ta umarni. "In zauna ka yi man me? Ka sake cin zalina? Tashi ki zauna," ya ce. Ya yi maganar in a serious tone. Da shegen tsoronta tuni ta zauna. "Ki gaya min me na yi miki kika zaɓi ki wulaƙanta sista na haka?" "Har yanzu tambaya na kake me ka mun? Auro ni da kai shi ne laifin da ka mun. Kuma wallahi tallahi ka ji rantsuwa ba kaffara in har baka yi gaggawar saki na ba, wataran a kan mamanka zai faɗa." Tsaye ya yi wajen, yana kallon Zainab. Abin nata ba yarinta ba ne yanzu sarai ta san abin da take, da gangan kawai take. Bai iya ya ce mata komai ba ya nufi ɗakinsa inda ya kwana a wajen ranar ma. Da safe ya shirya ya je ya samu Hajiya gaba ɗaya ranta ya ɓaci, ko kallonsa ba ta son yi. Ta ya zai bari 'yar yarinya ta raina sa haka, da girmansa? Duk da nature ɗinsa ne hakan, haƙuri da kuma juriya, amma na Zainab ya yi yawa. Ita tsoronta bai fi Zainab ta sa wa ƙaninta hawan jini ba, tunda bai taɓa so ba sai a kanta. Ba yacce ba ta yi da shi ba kan ya saki Zainab ko da hora ta zai yi, in mata ne tana da dubun da za ta yi mai, amma ya ƙi, ba ya jin zai iya sakinta, ya lalata mata future. At her very tender age, a ce ta zama bazawara, duk da dai har yanzu da budurcinta take, amma ba kowa ba ne zai san da hakan. Bayan nan kuma ya yi believing kan wataran komin daren daɗewa Zainab za ta gano kurenta, ta shiryu su fara zaman lafiya. Shi dai ba zai gaji da faranta mata ba, har sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Tun lokacin wannan Al'amin ya rage shiga harkar Zainab, yana son ya ba ta space, ko hakan zai taimaka mata. Ɗakin nasu ma gaba ɗaya bar mata ya yi ya koma nasa, inda yake kwana ya yini a ciki. Ita ko wawuyar daɗi kashe ta, haka za ta hana kanta barci da daddare ta yi ta waya ko bidiyo call da Adil. At times har abin da take cewa da Adil, Al'amin na ji, amma haka duk kalar kishi irin na sojojin da yake da shi, zai yi haƙuri ya danne zuciyarsa. Ana sauran sati 2 ya koma Abuja ya taho wa Zainab da sabuwar mota fara ƙal 2016 cikin ledarta. Tana miƙe a kan gado kamar ko da yaushe, da vest da knickers ya shigo ɗakinta, wanda ba zai iya tuna when last ya yi hakan ba. "My princess," ya yi maganar cikin sarƙaƙƙiyar muryarsa, ita kanta ta yi missing sweet voice nasa. "Na'am," ta amsa. "Ki zo ina da abin da zan baki." "Takardar sakina ne? In har ba shi ba ne ka adana ba na so. Yi haƙuri ki fito kin ji?" Sai da ta gama ɓata mai lokaci sannan ta miƙe. "Mu je," ta yi maganar tana mai banzan kallo. "To ki sa hijabi mana princess, kin fa san yacce gidan yake da maza kullum." "To ni na ce kana kawo su ne? Ai laifinka ne. Ga guard sannan ga 'yan maula. Ni gaskiya zafi ake ba na jin zan iya sa hijab." Da kansa ya nufi wardrobe nata ya ciro hijab ya miƙa mata. "Yi haƙuri ki saka." Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta karɓa ta sa ta bi bayansa. Suna fita kawai ta ga sabuwar mota na mata sallama. Ita kanta ba za ta iya faɗin yadda motar ya burge ta ba. Amma.